لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa koma bayan Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautansa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne, manzonsa ne. Na roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabbai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi da'a ga Allah, sa'annan suka yi da'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ubangiji Allah nake roko, Allah ka tabbatar da mu kan aqidan sunna, mu yi rayuwa ahli sunna, mutuwa Allah ka kashe mu ahli sunna, qiyama Allah ka tada mu ahli sunnati wal jama'a. Bayan Allah, babu shakka muna sake jaddada godiya mai yawa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a cikin ikonsa da ganin damansa ya sake kawo mu a cikin wanga rana mai albarka, rana ta Juma'a. Ranan Juma'a, ranakun gaba ɗaya, ranan Juma'a ta fi su fifiko. Falalan ranan Juma'a ta sayar musu gaba ɗaya. Ranan Juma'a, wanga rana, rana ne mai albarka ƙwarai, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana gaya masahabai su yawaita masa salati a cikin wanga rana. To tunda an gaya masahabai, kamar mu ma ana gaya muna kenan, in kana yawaita ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama salati a cikin wanga ranan, to bukatunka zai biya. Allah ka biya muna bukatunmu baki ɗaya. Bayan Allah, wasici na farko shine dukkanin baki ɗaya mu ga mu ji tsoron Allah. A jiya salaf idan an ce musu a ji tsoron Allah, sai ga mutum na hawaye, yana kuka, wato ya firgita, zuciyarsa tana raurawa, sai ga ya tuna ga Allah ya koma. Wanda ma ya ce masa ya ji tsoron Allah, sai ga yana jinjina masa, yana yabonsa, hankalinsa na kwance don ya tuna masa Allah. Amma bayan Allah, mun samu kanmu a cikin wani zamani wanda muna roƙon Ubangiji Allah, Allah ya shirya muna. Zamani ne wanda in an ce mi in ji tsoron Allah, in kaga ido yayi ja, na ji zafin kalman kenan. Zamani kenan in an ce maka ka ji tsoron Allah, in kaga idon mutum yayi ja, bayan Allah, ya ji zafin kalman, kamar ni za a ce mi in ji tsoron Allah. Alhalin ko Ubangiji Allah ya gaya da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ayyuhan nabi ittaqillah, ya kai wanga ba annabi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ittaqillah, ka ji tsoron Allah. Don Allah, bayan Allah, in an ce ma manzo Allah ya ji tsoron Allah, akwai wanda ya saura? In manzo Allah kuma ya ce masahabai su ji tsoron Allah, akwai wanda ya saura? Kaka bayan Allah, in ka ji an ce maka ka ji tsoron Allah, to wallahi an tunatar da kai wanda yake yafi kowa da kowa. Kaka muna roƙon Ubangiji Allah, Allah ka dawwama mu akan tsoronka. Ubangiji Allah ka dawwama mu akan tsoronka. Ya ku bayan Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada. Na bar muku abubuwa guda biyu, matukan kuna riƙe da wayannan abubuwan, lan tadillu ba'di abada, ba za ku bata a bayana ba tutur. Kitaballahi alqur'ani, wa sunnati, da sunnan Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Kan haka wanga shine manhajinmu, muna roƙo Ubangiji Allah ya tabbatar da mu kan wanga manhaji. Bayin Allah, karatunmu yau yana da alaka da wata aya a cikin Suratul Bakara, wanda Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, dalilin saukan wannan ayan, wa'ansu malumman hadisi suka ce, anna a'rabiyan ja'a ila nabi sallallahu alaihi wasallam. A'rabi, balarabin kauye, ja'a ila nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo wurin manzo Allah, faqala, sai ce, ya Rasulullah, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aqaribun rabbuna fanunajihi? Yace, Allah, ina tambayanka game da Ubangijinmu. Aqaribun, shin yana kusa ne? Fanunajihi, ya so mu keɓanta, bi ma'ana nad'uhu sirra, mu kiraye shi a cikin asiri, ina Allah yake? Aqaribun, yana kusa ne, fanunajihi, wurin roƙon Allah, nad'uhu sirran, mu roke shi, mu kiraye shi asirce, ko kuwa sai ya ce ma Annabi Muhammad, am ba'idun fanunadi, ko a'a yana nisa ne mu cire murya, ya Allah, yi muna bayanin na ya lamarin Allah yake. Qaribun, yana kusa ne, domin in kusa yake baka neman kai kuwa. In yana nisa, mutum na nesa, to ya kamata ka cire murya ka ce wani, sai ce to tambaya nike yi, ni ban san lamarin ba. Irin wanga tambayan, bayin Allah, a cikin wanga lokacin sahabbai ba su sani ba, ba su san lamarin Allah ba. Shi sa tambayan da suke yi, she manzo Allah na wayan musu da hankali game da Allah. Yana wanga tambayan, fasakata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, she manzo Allah ya shiru. Kaga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, abin da ke burge Ahlus Sunna game da lamarin manzo Allah, in an tambaye shi abin da bai sani ba, shiru yake yi. Manzo Allah bai karambani sam fas, bai cewa shi manzo ne, bai cewa shi ba annabe ne, kan aka ya iya yi abin da ya ga dama. La, manzo Allah yayi shiru, an tambaye shi jawabin da bai sani ba. She Jibril ya ce da Annabi Muhammad, Allah ya ce ma Jibrilu, sauka wurin Annabi Muhammad, ka je ka gaya mai, ni Ubangiji Allah subhanahu wataala ina gaya masa, wa idza sa'alaka ibadi anni, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ujibu da'wata ad-da'i idza da'an, falyastajibu li وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. Ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idza sa'alaka ibadi anni, idan bayina suka tambaye ka game da ni Allah subhanahu wataala, ya lamarina yake, ina nike, ka gaya musu inni qarib, ina kusa kusa da su. Qaribun minhum bi ilmi, ni Ubangiji Allah ina kusa da su da ilmina, da izzana, da jabarutina, ina kusa da su. Kan haka, ujibu da'wata da'i idza da'an. Domin shi balarabin nan yayi tambaya ne, yana son ya kira Allah, yana da buƙata, yana son ya kira Allah, ina Allah yake? Sai Allah ya ce a gaya masa qarib, ina kusa, ujibu da'wata da'i idza da'an. Ba ni'man da Allah ya muna yake da girma ya kai wanga ni'man. Ujibu da'wata da'i idza da'an. Ni Allah ka gaya musu ina kusa da su sosai, amma ga sharatin, ujibu da'wata da'i, ina ansa kiran mai kira, idza da'ani, in ya kiraye ni. Qaribun minhum, ina kusa da kowanne daga cikin ku. Ujibu, ujibu, ina ansa kiran da'wa, ujibu da'wa, ina ansa kira mai addu'a in ya ce ya Allah, ina cikin lamari kaza, Allah min kaza, Allah ya ce ina ansa wannan kiran duk wanda ya kiraye ni. Kaga daga nan Ubangiji Allah ya muna alkawari, ya muna alkawari, duk wanda ya ce ya Allah, ni Allah na karba addu'a. Babban ni'iman da Allah ya muna kenan. Zaka tashi ka je wurin wani malami, zaka tashi ka je wurin wani mai kuɗi, kana je wurin wani mai alfarma ka zauna, wallahi malam ba komai ya kawo ni ba, abu kaza ne, abu kaza ne. Ka je wurin wani mai kuɗi, wallahi ba komai ya kawo ni ba, abu kaza, abu kaza. To Allah ya ce a gaya maka, wa'annan duka da kake kai labari zuwa gare su nan, ni Allah na fi su, in ka gaya mini na ansa kira. Amma su ka zo ma su yi fushi, Sun bata rai da an ce salamu alaikum, wa alaikum salam, wani ne? She mai kuɗi ya bata rai. Lafiya, na san shi dai zo ya dame ni ne. Wani ne? She kaga an bata rai. To amma kaga Allah, man lam yas'alillaha yaghdabu alayhi. Wanda bai kiran Allah, Allah na hushi da shi. Wanda in yana cikin damuwa bai kiran Allah, Allah na hushi da shi. Bayan Allah, karatu mu yau shine ba babban ni'iman da Allah ya muna kaman addu'a. Addu'a na da muhimmanci ƙwarai. Idan Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya maka ni'iman tunawa da kiransa, to Allah ya maka babban ni'ima. Da Allah ya tunasar da kai, kana zaune kana yawan tune da addu'a, to Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya maka babban ni'ima. Zan ba ku mamaki, ko zai ba ku mamaki, akwai wanda zai wata ɗaya ba rana ɗaya da ya kira Allah, amma yana bin bayin Allah, yana bin kofofin bayin Allah, ya bi wurin wani, ya je wurin wani, ya je wurin wani. To wanda yayi wani nan yana sama, shi yana ce maka ya abdi, ya kai bawana, salni, tambaye ni in baka. Allah na gaya maka ka tambaye shi ya baka. Kana cikin damuwa yanzu haka, akwai wani abu ya shiga cikin rayuwarsa, yana cikin bala'in tashin hankali. Akwai ta bauyan Allah da ta zo wurina tana ce mai, malam, ina cikin wani damuwa sosai. Lafiya? Tujara zai kama ta, damuwa ya same ta, tana ganin an gama. Shi ce, don Allah, yanda kike gaya min nan, kin sheko wurina, kin zo wurina, kina so in miki magana hankalinki ya kwanta don tujara zai cika da ke. To me kike gani in kin gaya ma Allah? In dai bawan Allah ka sheko ka zo wurinsa, kana ganin barin je wurin wani wanda Allah ya halicci, akwai magana da zai maka ko wani abin da zai yi buƙata ya biya, ina ga wanda ya halicci wannan bawan Allah da kake ganin kamar ya iya maka wani abu. Shi yasa Allah ce ujibu da'watad da'i, ina ansa kiran mai kira, idza da'ani, idan ya kiraye ni. Ba ni'iman da Allah ya yi mani da kai kamar ni'matu du'a. Addu'a yana da masayi ƙwarai. Akwai hadisi da nake so in karanta. Wanga hadisin ga Anas ibn Malik ya rawaito hadisin nan wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fima yarwihi an rabbih, wanda shi Ubangiji Annabi Muhammad ya rawaito wanga hadisin wurin ubangijinsa. Amma hadisin na da illa. Illa hadisin na akwai Salih. Wannan Salih tabi'i ne ta, amma malumman hadisi sun kaurara masa zance domin da'if ne. To abin da ya bani tsoro, da aka tambaye Imam al-Bukhari me kake faɗi game da Salih, ya ce munkarul hadith. Kaga Imam al-Bukhari in ya ce ma mutum munkarul hadith, to ya kai ya kawo, bai so ya ce maka kazzab, shi ya ce maka munkarul hadith. Imam an-Nasa'i ya ce laysa bi shay. Yahya ibn Ma'in, an ce ba wanda Yahya ibn Ma'in ke takura masa kamar rawi wanga hadisi. Tama ya ba ku mamaki me yasa nake son karanta wannan hadisin. Duk abin da ke cikin matanin hadisin yana da aya ko hadisi da ke tabbatar da shi. Yace Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ke gaya muna, ya ce Ubangiji Allah ya ce a gaya muna arba'u khisalin, ay arba'u sifat, sifofi ɗaya dai huɗu ne. Allah ce wa'idatun minhunna li, abubuwa guda hudun ga guda daga ciki na ni kada ne, ba wanda ya isa ya bi ni ciki, ba wanda ya kusa, ba wanda ya samu, ba wanda ya isa ya sifatu da wannan siffan nan sheni Allah. Sa'annan Ubangiji Allah ya ce wannan wa'idatun li wa wa'idatun lak. Sai Allah ya ce na biyu kuma bawa naka ne, na farko nawa ne, na biyu naka ne, wa wa'idatun baini wa bainak. Sa'annan kuma na ukun kuma tsakanina da kai ne. Kaga na farko na Allah, na biyu naka, na uku tsakanin kai da Allah. Sa'annan kuma na huɗu, sannan Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa wa'idatun fi ma bainaka wa baina ibadi, na ƙarshen tsakanin kai da bayina. Kaga na farko Allah, na biyu naka, na uku kai da Allah, sa'annan na huɗu kai da bayin Allah. Sai kama ana tambayan Allah ne, Allah menene na farkon? Yace amma allati li, wanda yake nawa ne ni kade, ta'budni la tushrik bi shay'a, a bautata min ni kade, ka tara ni da wani sam, ba zan taba yadda ba fas, tunda na yi halitta har ai tashin kiyama, mushriki ban yadda ba sam. Tara ni da wani juri ibada, ka kira wani ka kira ni bai yi sam, ka yabi wani ka yabe ni bai yi sam, ka ajiye wani masayi wani masayi ka ajiye ni wannan matsayin bai yi, ka ɗauki soyayya na da soyayya wani ka kawo da bai yi sam, ni kade ne, ba wanda ya kai ni kishi.
Ina kishi sosai. Akwai daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wadda kishinsa ya kai ya kawo, har sahabbai na mamaki wannan kishin. Dabban da matansa za ta hau ta zauna, dabba, sawa'un rakumi ne ko a'a doki ne, in dai matansa duwawunta ya taba zama kan wannan, to ba duwawun namiji da ya isa ya zauna kai kuma. Ba shi sam, ba shi. In rakumi ne matarsa ta taba zama kai, ko a'a doki ne matansa ta taba zama. Barin baka misali nan don ka gane, don wani an ce rakumi doki bai ganewa da baka taba ba. Ko kujera, in dai matansa ta zauna, to duwawun kai namiji bai zama kai, sai dai a fafasa kujera, a kakkarya kujera. Ya kai ma bayan Allah, dabban da matansa ke hawa, in yanzu dabban ya kai ba iya hawa, to kaga yanzu tunda ba iya hawa za a iya sayar ko? Bai sayarwa sam, sai dai a yanka dokin a ci nama kurun ya kare. Sai sahabbai na samun damuwa, suka je wurin manzo Allah, suka ce, ya Rasulullah, ya kai Annabi Muhammad, mun san dai ana kishi, amma kishin wani ya wuce inda ake tunani. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, kuna ganin yana da kishi? Suka ce eh. Ya ce, to wallahi ni manzo Allah na fi shi kishi. Inda nashi ya kai ya siya, a wurin nawa ke farawa. Barin ga muku kishin manzo Allah guda. Wata rana Annabi Muhammad yana zaune cikin masallaci, shi Abdullahi ibn Ummi Maktum ya shigo masallaci, ya salamu alaikum, shi ya shigo. Da shigowansa, gabani ya shigo kuma manzo Allah da Nana Aisha ne suna fira. Nana Aisha da manzo Allah suke fira, sai Abdullahi ibn Ummi Maktum ya yi sallama. Kuma barin tunasar da ku, shi Abdullahi ibn Ummi Maktum ga makafo ne, bai gani. Da ya bullo ya yi sallama, manzo Allah ya gan shi, shi manzo Allah ya ce da Nana Aisha, shiga gida. Ta ce, manzo Allah makaho ne, bai gani. Shi manzo Allah ya ce, in bai gani, ke baki gani? In bai gani, ke baki gani? Da Allah, manzo Allah bai yadda da Nana Aisha ba ne? Kwarai ya yadda da ita, ya yadda da ita fiye da muka yadda da matanmu da iyayenmu. Amma abin da manzo Allah yin nan addini ne, in baka yi ba kiyama an tambaye ka. Shi manzo Allah ya ce ma sahabbai, kun ga wannan sahabin, ni manzo Allah na fi shi kishi. Kun ga kishi na da ke baku mamaki, to Allah ya fi ni kishi. Eh na'am. Yace ta'budni la tushrik bi shay'an, ka bautata min ni kade, kaka tara ni da wani. Shi yasa Allah ya ce innahu man yushrik billah, yanda lamarin yake ne magana guda ne, man yushrik billah, duk wanda yayi ma Allah kishiya, duk wanda ya tara Allah da wani, ya kira Allah, ya kira wani, ya so wani irin soyayyan Allah, Allah ya ce faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Bi ma'ana yayi shirka, yayi shirka, ya ki tuba, ya mutu kan shirkan nan, ya zo kiyama, Allah ce barin gaya muku, aljanna na haramta masa, bai shiga. Sam mushriki wanda ya tara ni da wani bai shiga aljanna. Wa ma'wahu nar, makomansa ne wuta. Shi yasa muke bayanin mushrikai. In ana bayanin mushrikai, sai kaga muna nuna cewa eh wallahi batun shirkan nan an wuce. Ana bayanin mutunci da kishin Allah, kana cewa an wuce. Don Allah barin tambaye ku, akwai wanda cikin mu za a wuce kan lamarin kishi? Ko ka auri mata shekara 30 ne, ka ce yanzu dai inda na kan gaban kishi kuma kana wannan, bai wucewa. Mushriki ba wanda Allah ke wushi da shi a doron kasa kamar mushriki. Wa ma'wahu nar, Allah ce makomansa ne wuta. Wa ma lizalimin, siffofin su shine zalunci, azzalimai ne. Lafiya sun doki hakkin Allah sun ba bayin Allah. To wannan ne Ubangiji Allah ya tabbatar kan haka, bawan Allah, in ka mutu kan shirka, ko mushriki ya mutu kan shirka, bai tuba ba, ya mutu ya kai gaban Allah, ba afuwa. Allah ya ce na iya yafe ma kowa, amma mushriki ban yafe masa. To Allah ya kare mu da shirka. Sai Allah subhanahu wataala ya ce wa amma allati laka alayya fama amilta min khairin jazaituka bih. Ubangiji Allah ce wanda na baka kai, kai bawan Allah, wanda na baka, na yi ma kaina alkawali duk alkhairin da kai na saka maka. Eh, ba abin da za ka yi kiyama ka gani ya baka mamaki. Wani ya ba da CD ɗaya, ya je iske shi afi biliyon gaban Allah.
Allahu Akbar.
A'a, mutum na saye yana mamaki, wanga nawa ne? Allah ya ce naka ne.
Wani ya sai fankan masallaci, gashi nan malam, fankokin ga wani suka sai 300 Ghana cedi, gashi nan. Wani yanzu haka ya sai ya manta, zai je kiyama fanka ya sai fa, Ubangiji Allah ya ce masa ga ladan fankan. Gashi nan, ga wani nan, ga wani nan, gashi nan malam, masallaci ya zama abin da ya zama. Kana ji iska na bugawa ko ina, sauran wujaje kadan ne. Kan da baka sai ba, yi ƙoƙari. To kaga irin wanga aikin ga da ka rena, to an iya wanga aikin shi zai kai ka gidan aljanna. Sannan kuma Annabi Muhammad, Ubangiji Allah ke gayawa, ya ce, "Wa amma allati baini wa bainaka faminka du'a wa alayya al-ijaba." Ubangiji Allah ce, abin da ke tsakanin ni da kai, in kai addu'a, kai kai addu'a, ni Allah in ansa addu'a. Kana kiran Allah, kai mamaki. Da ka ce Allah, ka yi ladabi, ka zauna, ka yi tunanin biyan bukatunka, ka yi tunanin damuwanka, ka yi alwala mai kyau, ko ka samu kanka cikin wani hali, ka zauna, kana kwance ne, ko a zaune ne, ko a saye ne, ko cikin ruku'u, ko cikin sujada ne, she ka ce, "Allah, abu kaza, na kawo kara abu kaza wurinka, na kawo damuwan kaza wurinka." Ka yi mamakin Allah. Na hudu, gabanin mu koma kan na uku, sai Allah ya ce, "Wa amma allati bainaka wa baina ibadi farda lahum ma tarda li nafsik." Abinda ke tsakanin kai da bayina, ka yadda musu abinda kaka yadda ma kanka. Abinda ka so ma kanka, ka so musu. Abinda baka son a maka, ka kai ma wani. Wannan common sense. Abinda na san ban son a mini, ni ma kan maka. Abinda kai baka son in maka, kaka mini. Abinda ba mu son a muna, kan mu musu. Abinda ba su son a musu, kasu muna. Abinda ba ki son a miki, kaki ma wani. Kaga muna zaune ga duka, ba wanda ke so a masa zaton banza ko? To kaka yi ma wani zaton banza. Ba wanda ke son a yi wani maganan banza game da yaran da ya haifi, kaka yi maganan banza game da yaran wani. Kowanne daga cikinmu yana neman rufa asiri, kai ma nemi rufa asirin mutane. Farda lahum ma tarda li nafsik, ka musu abin da kake ma kanka, ka yadda musu abin da kake yadda ma kanka, abin da kai baka so ka kai ma wani. Adeɛ a wompɛ no, mɛmfa nyɛ obi. Abin da baka so ka kai ma wani. Ta wurin ake gane selfishness. Ni ban so a yi magana na, yana damuna, in na ji an yi magana na, sai ka ga ido na na rawa, baki na na rawa, amma da na zauna ina maganan wani. Ka ji munafuki. Kana son ka juya a ta yabonka, amma in wani ya juya zargin shi kake yi. Kana son a ta yaba yaranka, Allah ya sa albarka, Allah ya kaza, amma kai kana cewa yaran banza ne, kai yaron ga ɗan iska ne, amma kai kana so a ce yaronka Allah mai albarka. To mu koma kan maudu'in karatunmu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, Allah ya ce a gaya mana, amma allati baini wa bainak, wanda ke tsakanin ni da kai shine me? Wanda ke tsakanin ni da kai, minka du'a wa alayya al-ijaba, kai kai addu'a, ni Allah karba. Annabi Muhammad na gaya mana, manzo Allah ya gaya mana cikin hadisi ingantacce, idan dare yayi, lokacin da sulsul layl, in an raba dare uku, kashin ukun ƙarshen, dab da sallar asuban nan, Ubangijinmu yanzil ila sama'i dunya, shai sauko saman duniya na farkon ga. Ya Allah ke saukowa, Allah kurin ya sani. Ina yake wurin, Allah kurin ya sani. Ya lamarin yake, ba wanda ya sani shi Allah. Amma ga me Allah ke faɗi, in ji manzo Allah na gaya mana. Ya ce wannan lokacin nan Allah na cewa, ya ibadi, ya ku bayina, wa ya yi laifi tun da rana, sawa'un shirka ne, bid'a ne, zina ne, shan giya ne, wani zalunci ne, me kai, wani danya ka tafka, tashi nan gani sama na farko ka roke ni yafe maka. Me kai? Me kai? Akwai mai neman istighfari? Wannan lokacin nan kowa na mishari, ana kwana. She wa qalilun min ibadi, she kadan daga cikin bayin Allah. Ka yi laifi, ka zo ka kwanta, amma Allah na sama na farko yana ce maka, bawa na, tashi fa, abinda ka yi nan gani nan na zo, tashi ka roke ni gafaran yafe maka. Tashi. Wani ma bai son wanda ya mai laifi ya gan shi. Cikinmu ba mu son wanda suka mana laifi mu gansu. To amma Allah ya sauko har sama na farko, yana ce maka, bawan Allah, tashi mana. Me kake nema? Ka yi laifi, gani nan kuma fa. Tashi ka roke ni gafara in yafe maka. Tashi ka roke ni gafara in yafe maka. Bayan wannan sai Ubangiji Allah ya tambaya, Ya ce to bayan roƙon gafaran na yi yafiya, wake da biyan buƙata in biya masa buƙata kan gari ya waye. Wannan lokacin nan ka riga ka zo wurin malam fa, ka ce kana neman haihuwa, ka zo kana neman biyan buƙata, ka zo wannan sai tona maka asiri, ka zo kana cikin wani damuwa, kana neman wani ɗaukaka, kana nema, kana nema, ka zo da rana ka fari fa, sai Allah ya sauko wannan ƙarfe 3 nan zuwa yana ce maka tashin biya maka buƙata, kana mishari, tumbin yayi sama yayi kasa, misharin ya je ya komo, har sallar asuba ya wuce ka. Kuma ka tashi da safe ka ce wallahi har yanzu buƙata bai biya ba. Ai kai negligence, kai sakaci. Shi yasa Allah na gaya muna, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ce ud'uni, ku dai ku kiraye ni, abin da nake so ku ne kira, astajib lakum, wallahi na ansa kira, da kun kira ni magana ya kare. Shi yasa bai Allah in ka koma annabawa sun san matsayin wanga lamarin su ƙwarai. Kaga problem ne addu'a, mun ji sunan shi, muka ji sunan shi, ana ta bayanin sa, amma bayin Allah shebar muka rena lamarin. Na farko kenan. Sa'an nan na biyu, ya ake addu'an shi ma ba mu sani ba. In an ce addu'a kuma yan bid'a akwai abin da suke kira addu'a, kul wallahu, ayatul kursi, shi suke kira, shi suke kira kul wallahu, alhakumu, ai kaza, addu'an uku. Ba shi muna batun addu'a, ba da shi ake ba. Muna bayanin addu'a wanda ya fito bakin su annabawa da manzanni da yanda su manzan Allah suka koyar ai wannan addu'a. Shi sabai Allah, wannan Ubangiji Allah na gaya muna, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Qala, Ubangiji Allah ke magana yana fada, ud'uni, dukkan ku kuna da biyan buƙata, kuna da damuwa, kun shiga cikin kunci, abin da nake so wurin ku kurun ne addu'a, ud'uni, ku ce Allah biya muna buƙata, astajib lakum, na ansa kira. Annabawa sun gane Allah, sun san yanda Allah yake. Shi yasa Allah na ba da labarin Annabi Nuhu ya ce, wa laqad nadana Nuhun fala ni'mal mujibun. Allah ce nadana Nuhun, Nuhu ya kiraye mu, ya ce yawo Allah, yawo Allah. Nuhu ya shiga cikin damuwa, kafirai sun ji, sun wato sun kewaye shi, an kuntata masa, ya shiga cikin kunci. Shi daga hannu ya kira Allah, ce fa Allah ce fa ni'mal mujibun, ma dalla da waɗanda suke ansa kira musu Allah. In Allah zai biya maka bukatanka yana da ban mamaki ne bayan Allah. Kai dai duba, ka duba wani biyan buƙata da ka samu, kana iya ka zauna ka ce ya aka yi abin ga ya zo haka. Allah kenan.
Allahu Akbar.
Allah ce fala ni'mal mujibun, ku je ku duba, she kun yaba abin da muka yi wurin, kun yaba abin da ni Allah na yi wurin. Da Annabi Nuhu ya ce Allah ka kuɓutar da ni fa, najjini min alqawmi adh-dhalimin, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara, innaka in tadharhum yudillu ibadak wa la yalidu illa fajiran kaffara. Yayi addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a. Allah ce Nuhu, tunda kai addu'a yi shiru, mun karɓa, magana ya kare. Ya Allah zai, Annabi Nuhu bai sani ba. Allah ya ce je ka doki sassake jirgin ruwa, ya je yana ta sassakewa, shi da kanshi bai sa abin da zai faru. Yayi ya kare, arna suka zo suka ce ya Nuhu sirta najaran ba'da an kunta nabiya, ashe kai kafinta ne, ka zo ka ce kai ba annabi. To inda ka ce mana kai kafinta ne, ai da fadan ga ba mu yi ba, mu duka mun dace duk furnitures mu mu zo da shi wurinka. Annabi Nuhu ya ce a in taskharu minna, kuna min izgili ko, to ni ma na rama muku. Ana nan malam shega jirgin ruwa. Nuhu jirgin ruwa ina za shi? Ya ce ku dai ba ruwanku, mu ba ruwa nan fa, ba gulbi ba teku. Ya ce ku dai ku ƙyale, ku ƙyale. Allah da lokaci ya kai, Allah ce da Annabi Nuhu ka shiga da kai da iyalanka da wanda suka yi imani ku shiga. Suka shiga, ba ma a tuka kai wurin ruwa ba a san ku shiga. Suka shiga suna war ana nan ana ta babatu, ana ta babatu, ana ta babatu. Malam shi aka fara ruwan sama, aka fara kuma na kasa, na sama da na kasa suka hadu. Annabi Nuhu na wurin ya ce a lalle Allah yanzu na gane yanda kake karɓa addu'a. Shikenan malam kana jin tararararara malam tararara. Allah ya ce waja'alna zurriyatahu humul baqin. Cikin abin da ni na yi ma Annabi Nuhu, zamanin ba mutanen duniya she su, na hallakar da kowa, na bar Annabi Nuhu, zurriyatahu, duk zuriyar da suka saura tashin alkiyama zuriyar Annabi Nuhu ne.
Samun wa Hamun wa Yafith su suka saura. Waja'alna dhurriyyatahu humul baqin. Wa laqad nadana Nuhun fala ni'mal mujibun. Zakariya ya ce rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin. Rabbi la tazarni farda. Ya shekara za shi wurin shekara 100 da ‘yan kai ba haihuwa. Ya ce Allah za ka banni haka, Allah kaka banni haka, bani kai ka gani in ka kai ma 80 ko ka kai irin 15 nan, ka kai wurin 16 nan, shekara gani a wallahi ya kare. Na mace kuma tana iya in ta riga ta yanka 40, 45, sheka ji wai wallahi yanzu lokacin menopause ne yanzu da ni. A'a, ai ba ruwan Allah. Allah ba ruwan shi da 13, ba ruwan shi da 17, ba ruwan shi da 30, ba ruwan shi da 80, ba ruwan shi da 90. In ya ga dama shi saka yaro ya kare. Ba ruwan shi sam, ya fi ƙarfin tunaninka, ya fi ƙarfin abin da dokta ke faɗi. Shi yasa Zakariya ya daga hannu yana ta kiran Allah, ya ta kiran Allah, ya ta kiran Allah, ya ta kiran Allah, har ya ce walam akun bi du'aika rabbi shaqiya. Ya ta kiran Allah, ya ta kira, ya ta kira, ya ta kira. Allah ce Zakariya mun baka yaro, magana ya kare. Lam naj'al lahu min qablu samiya. Na baka yaro, sunan yaron Yahya. Tunda na yi duniya ban taba sama wani yaro Yahya ba. Aka ba da yaron, aka sama yaron suna tun ba haifi yaron ba. Ana nan shega matarsa ta doki ciki, ta doki ciki, shega Yahya ya zo. Allah ya ce to tunda ka roke mu za mu cika maka ka da muke yi. Yaron kuma na mai da shi ba annabi manzo. Don Allah akwai abin da Allah ba zai iya yi ba. Kana ta damuwa, ka bi nan, ka bi nan. In an ce ka yi addu'a ma sai kana gani malam na bata maka lokaci, ana bata maka lokaci. Addu'an kuma in an ce ayi yanda Allah ke so, mutum ya fi so ya je ya zauna wurin malamin boka ya tara mai kayan kazanta da kayan wari, a mai karya. Wani bawon Allah ta zo nan ga tana neman biyan buƙata, muka ce ta ba damuwa. Wai to malam mun ga wani bawan Allah ne ya kawo kuɗi ya ce da sai shanu guda uku sannan za a yi kaza. Ta koro min kayan da da sai. Wato in ta gaya min wannan nan ni ma na sabule in ce to an duba yadda za a yi. Na ce a na ai ba wani batun karatun Qur'ani, ba wani batun sauke Qur'ani. Ba wani sahabi da ya taɓa zuwa gaban manzon Allah yana da biyan buƙata manzon Allah ya ce a sauke Qur'ani. An taba yin shi, ba hadisi ko guda. In dai manzon Allah bai sauke ma biyan bukatan wani alkur'ani ba, sai ni Anas zai wannan. Ni da manzon Allah wa ya fi sani? Manzon Allah ya fi ni sani. Shikenan malam da ta sabule bata komo ba. Wato abin da muka gaya mata ta ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin hasbi Allah, wannan is too cheap for her. It's too cheap, it's too easy. Ya kamata a yi wani abin da za a shiga cikin kunci, a shiga cikin damuwa. Mata sun fi son kan musu bayani iya shege. Da ta jino ta ce a malamin nan fa, babban malamin mu Allah ji kansa, Allah sa ya huta, Ubangiji Allah ka yafe masa, Malam Peter Allah ka kara masa, ka kara ma danginsa karama. Ubangiji Allah muna roƙonka kai jin kansa, Ubangiji Allah muna roƙonka ka sa shi gidan aljanna. Muna makaranta malam ya gaya muna wani labari. Wata bauyan Allah ta je wurin malamin boka. Da ta je wurin malamin boka, ta kawo mijinta ne wurin malamin boka. Mijina kaza, ina son kaza, ina son kaza, ina son kaza. Malamin ya duba ta. Ashe malamin sunna ne. Ita kuma an ce mata yana aiki sosai. Shi kuma ya malamin sunna ne. Sai ya ce mata to yayi aiki, amma aikin nan nonon zaki yake so. Nonon zaki. Ka san an nonon zaki, wato mace kenan kuma ta haihu. Ba dabban da bai da ma tashin hankali, in ta haihu tana da tashin hankali. Nonon zaki. Ta ce eh malam, ya ce eh shi nake so. Sai ta ce ah malam na aiki har nonon zaki yake so. Ta kuma tashi za ta kawo. Ta je ta yi dabara, cikin labarin da aka kawo, ta yi dabara, ta yi dabara, ta yi dabara, ta je ta ga zakin. Ga ta nan ta haihu daga nisa. Tana kai ma zakin abinci, tana kawo nama zakin na ci, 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 har ta fara kusa. Domin dabba shi in ya ga alaman kaman kana nuna masa soyayya, she mai da kai aboki. Haka hato tana shafan kan zaki, ba damuwa wanga tunda ana bani nama ina ci. Ta yi dabara har ta masa nono. Malami na nan ya san ya kore ta, shega ta ce malam gashi an zo da shi ayi aikin. Malam ya tambaye ta ya aka yi, ta ce ga yadda na yi, na lallashe shi, na yi kaza wata ɗaya wata biyu, na ta bayarwa, na yi kaza har na samu nono. Shi malam ya ce to bauyin Allah, in dai kin lallashi zaki buƙata ya biya, ba ki lallashen mijinki buƙata ya biya.
Kin rarrashi zaki fa, buƙata ya biya. To rarrashi mijinki mana, kaga boka ya ci kenan. To kaga bayin Allah, su wayannan bawan Allah, su bani Adama ya fi son ka gaya mai kawo kwan, kawo kwan kazunzumi. Ta, kai malam ya san aiki. Sun fi son a yi maganan banza wanda hankali bai ɗauka. Maluman bokon kuma sun gane trending nan, shi yasa su ma suke tafiya da ku. Amma ka ce astaghfirullah wa atubu ilai, ya hayyu ya qayyum, malam, wallahi na ji wurin malam bai ƙoƙari, da Allah a sake mi wani daban. An ce a ce ya hayyu bai ƙoƙari. To ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wata ranar manzo Allah na cikin masallaci. Wanga hadisin Anas ya rawaito. Annabi Muhammad yana zaune cikin masallaci, she ga wani bawan Allah ya shigo. Da shigowansa, bayan da ya sallama, she ya je fara sallah. Yana gama sallan, da ya gama sallan, she ya samu wuri ya zauna. She daga hannu yana addu'a, manzo Allah na jin addu'a. Yace, Allahumma, ya wa Allah, inni as'aluka bi anna lakal hamd, la ilaha illa anta, antal mannan, badi'us samawati wal ard, ya dhal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum, as'aluka. Yace, Allahumma, ya wa Allah, inni as'aluka, ina rokonka, ina son ka bani. Amma gabanin wannan, bi anna lakal hamd, duk dangin godiya naka ne Allah. La ilaha illa anta, ba wanda ya cancanci bauta she kai. Antal mannan, kai ne ma'abocin kyauta, kai ne ma'abocin bayarwa, mai bayarwa irin ka ba shi Allah. Ba wanda ke yi har ya kai kusa da kai, ka rinjayi kowa. Sai ya kuma ce ma Allah, badi'us samawati wal ard, wanda ya samar da halittan sammai guda bakwai da kasa. Kaga tun be har yanzu kun lura da addu'a, abin da yake so bai faɗi ba. Ku kawo hankalinku nan. Yanzu haka abin da yake so wurin Allah bai faɗi ba tukunna. Ya ce, lakal hamdu kullu, la ilaha illa anta, antal mannan, badi'us samawat wal ard, ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalal. Duk girma da ɗaukaka naka ne Allah. Karamci gaba ɗaya naka ne. Ya hayyu, kai ne rayayye da baka san abin da ake ce ma mutuwa ba. Alqayyumu, dawwamamme. Sannan ya ce, Allah ka bani. Manzo Allah da ya ji wanga kalmomin, shi ya ce masahabai, laqad da'a Allah bismihi al-azim alladhi idha du'iya bihi ajaba wa idha su'ila bihi a'ta.
Allahu Akbar.
Manzo Allah ya ce, kun ga kalmomin da ke fita bakinsa? Sahabbai suka ce eh. Ya ce ya kira Allah da sunayensa masu girma, wanda in an kira Allah da wannan sunayen nan, in an kira Allah da wannan sunayen nan, ajaba, yana ansa kira. Wa idza du'iya bihi, in an yi addu'a da wanga, a'ta, ya bayar. Shi sa kun gan shi nan buƙata ya biya. To kaga wani ya ce, kaga wani kenan yayo, eh, yayi, manzo Allah ya gani ya tabbatar. Kai wani ubanka ya tabbatar da naka? Ko wani uban wani ya tabbatar da na ubanka ko na shehunka? Ai shi sahabi yayi, wato yayi sa'a zamanin manzo Allah, har yayi abu manzo Allah ya gani ya tabbatar. To kai zamaninka wani ba annabi ya tabbatar ba shi. Ke sa abin da sahabin nan yayi, manzo Allah ya tabbatar, shi ya zama hadisi, gashi na an mai da shi hadisi ana karatunsa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yana gaya muna Zunnun, bai Allah ku ji Zunnun. Zunnun, Annabi Yunus, cikin cikin kifi ya shiga. Bayan da kifin ta hadiye shi, ta shiga da shi cikin cikin wato teku, aka yi deep inside the sea, yana wurin nan yayi kalmomi. Ubangiji Allah na gaya da Annabi Muhammad, wa Dhannun idh dhahaba mughadiba fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Sai Allah ya ce, fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham wa kadhalika nunji al-mu'minin. Ya shiga cikin damuwa, ya shiga cikin kunci, ya ce, la ilaha illa anta, babu wani Allah she kai. Inni kunt, la ilaha illa anta, babu wani Allah she kai, subhanaka, ka sarkaka, ka sarkaka, inni, ni Zunnun, ni Annabi Yunus, kuntu min adh-dhalimin, na zalunci kaina. Allah ce tunda kai haka, fastajabna lahu, ya ke wannan kifin ko kifin, fidda Annabi Yunus a cikin wannan tekun ka kawo shi bakin ruwa.
Allah ce wa kadhalika nunjil mu'minin. In dai wani ya shiga cikin cikin teku, Allah ya fidda shi da wanga addu'an, to kai damuwanka ya kai wannan? Na san ba wanda damuwan sai kai na Zunnun, amma Allah ya biya buƙata. Me kake jira? Me kike jira? Ga addu'o'in da annabawa suka yi, kun je kuna bin na wasu sarmakatu. Shi muke son mu jawo hankulan Ahlus Sunna zuwa gare shi. Ku bar wayannan mushrikai da yan bid'an nan, ku zo wurin annabawa da manzanni, mu shiga cikin Qur'ani. Me Annabi Yunus ya faɗi, Allah ya fidda shi cikin kunci? Me Annabi Ibrahim ya faɗi, Allah ya fidda shi cikin kunci? Wani addu'a manzo Allah ya yi, mala'iku 1000 suka sauko daga sama? Manzo Allah ya daga hannu ya ce, ya Rab, ya wa Allah, anjiz li ma wa'adtani, anjiz li ma wa'adtani, anjiz li ma wa'adtani. Ya Rab, ya wa Ubangiji, wa'anga in sun mutu ya kare, Allah ka taimaka mini, Allah ka taimaka mini. Hannu bai kasa ba, manzo Allah ya kabbara, sahabbai suka ce lafiya? Ya ce Jibril ya sauko da mala'iku 500, Mika'il ya sauko da mala'iku 500. Wanga addu'an kenan fawo. In dai abin da manzo Allah ya yi kenan har ya sauko da mala'iku sama, bukatanka ya kai wannan? Bukatanka bai kai wannan ba. Roki Allah, buƙata ya biya. She ka ji wai ka je ka sha rubutu. Don Allah, wai ka sha rubutu. Ka san fani aka ma ba hankali ciki. Ga addu'an da manzo Allah yi, ai da wurin da manzo Allah ya ce, duba ga sunan, mu sha rubutu, mu sha rubutu, a rubuta Qur'ani. Ga su Abubakar, a rubuta, a rubuta, ga su Abu Jahl, a rubuta, a sha, ba sha Qur'ani ba.
Allahu Akbar.
Da ranar yaƙin Badar, ko a kawo mana an sha Qur'ani wurin? Ba Qur'ani wurin ne. Ba zallan Qur'ani ba, wanda ake saukan mu Qur'ani yana wurin. Ma'addatan Qur'ani tun da aka yi duniya ba irinsu suna wurin. Amma ba rubuta Qur'ani ranar yaƙin Badar an sha ba. Common sense is common to common people. Open your mind. Don't be a stupid fool. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanga bayanan ga da ke cikin tarihi, ɓangaren addu'o'i da annabawa da manzanni suka yi, Allah na ba mu labari ya ce, wa Ayyuba idh nada rabbahu fastajabna la. Ayyub nada rabbahu, shi ma ya kira Allah ne, bai karanta wani abu ya sha ba. Ya kira Allah ne, Allah ya ce mu su Allah muka ansa kiran Annabi Ayyub. Ya yi ciwo fa, ciwon da an san mutuwa ne, amma da Ubangiji Allah ya ansa wannan kiran, sai ya ce masa idrib, ya doki wannan kafan kan nan, ka buga inda kake nan, ya buga, she ga ruwa na bulbulowa, ya ce sha, ya sha, shi kenan she ga lafiya ya zo. Ruwa, ruwa, ruwa ne Allah ya bari ya fito, ya ce sha, ya sha, shi kenan she ga sha samu lafiya, buƙata ya biya, buƙata ya biya. Lamarin addu'a ya kamata in kana addu'an nan ka tabbatar, ka bar addu'an ya shige ka sosai, ka yadda da shi, ka samu kwanciyar hankali. Kullum ka ta ji kamar yanzu in jiya ka yi addu'a, sai ka ji kamar yau buƙata ya biya, gobe buƙata ya biya. Kai dai ka ta jiran biyan bukatan, ko da shekara 40 ne, shi buƙata ya biya. Sai kaga da aka ɗauki Annabi Yusuf tun daga garin su Annabi Yusuf, daga kasan Sham aka ɗauki Annabi Yusuf, fa aka kawo shi Misra. Yana shige, yana fadawa cikin rijiya, da baban da suka zo wurin baban, waja'u abahum isha'an yabkun, qalu ya abana inna dhahabna nastabiq wa tarakna Yusufa inda mata'ina fa akalahu adh-dhi'b wa ma anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin, waja'u ala qamisihi bidamin kadhib, qala bal sawwalat lakum anfusukum amra. Sai ce me? Fa sabrun jamil. Daga wurin shi ce wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Wallahu almusta'anu, na wurin ya fara addu'a. Yace duk abin da kuka yi kan wannan yaron, ban da kowa, Allah kai ne mataimaki na kan abin da suka aikata. Annabi Yusuf ya tafi. Kaga Da ya ce wallahu almusta'anu ala ma tasifun, ya kira Allah manzo ne, wanda ke kuma cikin problem manzo ne, amma duk da shi Allah bai kawo Annabi Yusuf ba. Yanzu ana jarraba Annabi Yakub ne a ga ya hankurin shi yake, shi ya dage. Aka ɗauki Annabi Yusuf yana cikin wannan rijiyar, yana cikin wannan rijiyar nan, shi ma ya je gidan Aziz Misra. Yana wannan bigiran nan, matan Aziz Misra, warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsi wa ghallaqat al-abwaba wa qalat hayta lak, qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimun, wa laqad hammat bih musayawar wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbih كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. Yanzu ya shiga problem. Karshe sai aka juya magana aka dora masa, yanzu za a sa shi sarka, domin ta ce masa kaman in ma yayi zina da ita ko ya shiga sarka. Annabi Yusuf me yayi? Shi daga hannu, qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaydahun asbu ilayhin wa akun min aljahilin. Yana gama addu'a Allah ce fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaydahun innahu huwas samiul alim. Shi Allah ya karɓi addu'a ya ce to shiga sarka, tunda ka ce sarka kake so.
Allahu Akbar.
Yana cikin sarkan kuma lokaci ya kai yana son ya fita, Ubangiji Allah ya fidda Annabi Yusuf. Kaji fa duka annabi Yakub yana gida yana addu'a fa, yana gida yana addu'a. An yanka shekara 20 amma har yanzu yana addu'a. Na gaya muku dalilin da yasa nace har yanzu yana addu'a. Annabi Yusuf na wurin nan, addu'ar da Annabi Yakub ke yin nan har yanzu dai Annabi Yusuf ya shiga magana ya fita, yana fita sarkin ya ce to ba damuwa. Sai sarki ya aika ya ce wanga mafarkin da na yi shi ya fassara shi, sa a kawo min shi. Da aka kawo mai ya ce astakhlisu li nafsi, falamma kallamahu qala innaka al-yawma ladaina makinun amin. Ya ce zo yanzu kai zaka zama special advisor. Kaga special advisor nan kasan Misra gaba ɗaya, sarkin nan nan batun sa shine Annabi Yusuf. Addu'a Annabi Yakub kenan, wallahu almusta'anu ala ma tasifun.
Allahu Akbar.
Ana wurin nan yanzu shikenan Annabi Yaqub magana ya kare. Sai aka zo aka ce masa kama sarki ya ce in ba kawo Bunyamin ba buƙata bai biya. Ya ce ban bayarwa. Suka ce in baka bayar ba mun jin yunwa. Ya ce a tafi da shi. Aka komo na Bunyamin, suka ce inna ibnaka saraka, yayi sata. Wa ma shahidina illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Wurin ma ya ce wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Shi ma yayi addu'a. Amma ga inda ya tabbatar muna kamar lalle har yanzu yana addu'a. Da suka ce maganan ga Annabi Yusuf kana ta maganan shi ya mutu, ba shi nan, maganan shi ya kare. Bunyamin kuma sata ya ce ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusuf wa akhi wala tayasu min rauhillah.
Allahu Akbar.
Ya bani, ya ku bayina, ku koma har yanzu ku je ku nemi Annabi Yusuf. A baba kana tuna da shi? Yace har gobe ina tuna da shi, ina addu'a, na tabbatar Allah ya komo min da shi, na tabbatar ya zo. Fatahassasu min Yusuf wa akhihi ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. Da suka ji qaumul kafirun suka ce baba da mamunti. Yace musulma ina da shiwo Annabi Yusuf yana nan bai je ko ina ba. Baba ka ya ce na tabbatar. Shi yasa da suka koma, falamma dakhalu alaihi qalu ya ayyuhal aziz massana wa ahlana ad-dur wa ji'na bi bida'atin muzjatin fa awfi lana al-kayl wa tasaddaq alaina inna Allaha yajzi al-mutasaddiqin. Suna gamawa ya ce kai mutanen yanzu sun ji jiki, yanzu bari nuna musu wane ne ne. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون. Da zai musu wanga tambayan, kun san abin da kuna tunawa da abin da kai ma Annabi Yusuf da dan wansa? She ya fidda wannan kambin sarauta da irin abin da ya ɓoye kamanninsa. Shi yasa da yayi haka she suka ce qalu a innaka la anta Yusuf?
قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. Ni ne Yusuf, ga dan wana. Wanda yayi addu'an na gida fa, Annabi Yaqub. Kai kwana nawa kai addu'a? Kwana nawa? أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا. Allah ya muna baiwa. Amma man yattaqi, wanda zai ji tsoron Allah ya bi shi yanda shi yake so, wa yasbir, yayi haƙuri, domin baka samun nasara sai da haƙuri. Shikenan suka ce laqad tallahi laqad atharaka Allahu alaina. Mun rantse da Allah, Allah ya ɗaukaka ka kanmu. Sai ce ku bar wannan, la tathriba alaikum al-yawm. Batun zarge ya wuce, ba shi yau. اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين. Ku je da rigana, na san babana ya makance. Ku je ku jefa rigan kan huskansa. Kuna jefa rigan, idon ya sake dawowa. Ya yi kuka, yana addu'a, yana kuka, yana addu'a, yana kuka, over 40 years har ya makance. Kowa ya san zai mutu wurin a lalace, amma na shi yasa da Annabi Yusuf ya fidda rigan, yana fidda rigan, yana ba ‘yan wayensa, she baban ya ce inni la ajidu riha Yusuf laula an tufannidun. Ya ce kai, ina jin kanshin Annabi Yusuf, amma maganan ga in dan fito da shi, in dan bayani, kun ce ya sufa yanzu ba ya fita cikin hankalinsa. Suka ce eh, innaka lafi dalalikal qadim, haka ne, ka fita cikin hankalinka. Shikenan yana zai ce ni dai ina jin kanshin Annabi Yusuf, ina ji. Su ma suka ce eh baba kai kenan batun Yusuf zalla. Ya ce ni dai ina jin kanshinsa, ku dai ku banni cikin sufana. Shikenan sai gashi na falamma an jaa al-bashir alqahu ala wajhihi fartadda basira. قال أبوهم ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون. Aka zo aka jefa rigan, huskan gashi ne ya dawo lafiya. Suka ce baba, Annabi Yusuf ya aiko mu wurinka, ya ce a gaya maka yana raye, sannan wanga rigan shi ne. Sai ya ce to ban gaya muku, ai na gaya muku abin da na sani game da Allah, ku ba ku sani ba. Duba, ka samu ƙarfin zuciya. In dai mutum na biya da mutum buƙata, wallahi ba abin da Allah bai iya maka. In dai mutum na iya wani abu, shi yana gani yana iya wani abu, to Allah da ya halicce shi shine mafi cancanta. Shi yasa na gama ku da Allah, ku sallama lamarinku, ku ba Allah, ku fita harkan kowa, ku kama Allah, ku bar mutane. Mutum da ke gani waye mu ne, bar mu gamu mu yi kaza, a yi a banza, a kare a banza, a mutu banzan bazara. Ku kama Allah, Allah, Allah kawai. Ka tashi cikin dare ka gaya ma Allah, cikin sujada ka gaya ma Allah, ruku'u ka gaya ma Allah, ka ta gaya ma Allah damuwanka, sun yi a banza su kare a banza. Amma in kana sama mutane ido, kana da sunsune sunsune, in ban biyon ba ban samun ɗaukaka, in ban yi maka kaza, shi Allah ya barka da su, ka wahala, ka mutu cikin wahala. Kun kai karan kuran Allah, ku kai karan kuran Allah. Menene problem ka? What is your problem? Menene damuwanka? Gaya ma Allah. Duba Annabi Yusuf tun daga rijiya fa ya zama sarki. Addu'a, Annabi Yaqub na ta addu'a. Gaya ma Allah abin da kake so, gaya ma Allah damuwanka. Daga hannu ka ce ya Rab. Addu'o'in nan akwai kalmomi. Duba, in za mu ta addu'an da manzo Allah ya nuna, har ai tashin kiyama ba mu karewa, har ka mutu baka karewa. Ya za ka bar na manzo Allah ka je ka sa laya? Ya za ka bar wanga ka sa guru? Ya za ka bar wanga kana shan rubutu? Kana da hankali kuwa? Kana da hankali? Ga addu'o'in annabawa, ga na manzanni, ga Annabi Lutu shi kadai da shi da mutanen gidansa, kuma ga jamhur, majority. Ainihin ga an fi son da majority suke. Ya ta addu'a, ya ta addu'a, Allah ya aiko mala'iku suka shigo. Shega ‘yan daudun sun zo sun tare ƙofa, suka ce ya Lutu, laqad alimta ma lana fi banatika min haqq.
Wa innaka lata'lamu ma nurid. Ka san abin da muke so. Yace wallahi haula'i dhaifi fala tafdahun. Wannan baki na ne, kaku wulakanta ni, kaku tujara ni. Suka ce duba, bar mu da su, mu za mu yi abun sun amince mu biya bukatan mu. Annabi Lutu na damuwa, yayi addu'a, ya shi ya gama addu'an. Yana damuwa yaushe biyan bukatan da ya zo, ashe bukatan na bayan shi. Sai Jibril ya taba shi ya jiyo, ya ce duba, kaga ni ne Jibril, ga Mika'il na. Lan yasilu ilaika, kai ba su kai wurinka, ba mu ba, mu za mu yi maganin su, kai ba su kai wurinka. Ya za? Ya ce bar mu, ai sun ce ka bar mu da su, bar mu da su, ja jiki. Annabi Lutu ya ja jiki, sai Jibril ya haka sha, dukan shi suka makance, idon su yayi ya shafe kaman bango. Haka suke ta bugun juna suna tafiya. To ya za yi? Ya ce kai dai fita ka bar garin. Annabi Lutu ya ce mugayen mutane ne, ya kamata yanzu yanzu a gama su. Ya ce a'a, inna maw'idahum as-subh. Allah ya ce a gaya maka alkawalin hallaka su asuba ne. Annabi Lutu ya fita za shi, Allah ya ce ja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandud.
Allahu Akbar.
Shi yasa ku kai biyan bukduma, wallahi duba, ba abin da bala'i ke tsoro, ba abin da makirci ke tsoro, ba abin da talauci ke tsoro kamar addu'a. Makirci makiyin shi ne addu'a. Makirci yana tsoron addu'a, bala'i na tsoron addu'a, masifa na tsoron addu'a. Da bala'i ya sauko maka, yana sauka yana dagula ka, ana maka makirci yana dagula ka, da ka daga hannu, shi ce na shiga uku. Da ka daga hannu, bala'i da makirci suna tsoron addu'a, talauci na tsoron addu'a, duk wani damuwan duniya yana tsoron addu'a. Domin da ka ce ya Allah, ka gama shi da Allah, ka gama makircin da Allah, ka gama bala'in da Allah. Don Allah wanda ya saya hanya Allah ya sayu kuwa? Shi rushewa. Shi yasa ba abin da Allah ya karrama mu da shi kamar addu'a. Kuma mu riƙa addu'a da ƙarfi. Akwai na hallakarwa, wani zai maka, ka hallakar da shi, ka yi addu'a Allah ya gama da shi. Da wani ya zo ya ci mutuncin manzo Allah, manzo Allah ya daga ya ce Allahumma sallit alaihi kalban min kilabik. Wani na zuwa manzo Allah ya ce Allahumma kfinihi bima shit. Da manzo Allah ya ce wani Allahumma kfinihi bima shit, aradu ya sauko sama ya raba shi biyu.
Allahu Akbar.
Shi yasa duk wanda ke maka makirci ga hannu, duk wani bala'i da masifa daga hannu, wanda ke neman blackmailing ka, wanda suke zama suna maka makirci, suna shirya maka, duba ita daga hannu kana ya Allah, ya Rahman, ya Aziz, ya Hayyu, ya Qayyum, ka gama da su. Ya Dhal Jalali wal Ikram, ka gama da su. Shi yasa dan Allah na gama ku da Allah, ku kama addu'a, ku kama addu'a. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Har yanzu kun ga gashi nan muna sai fankan nan, kowane ƙwaya ɗaya 300 Ghana cedi. Wanga sadakatun jariya kenan. Kaga wanda suka sai fanka muka mammanna cikin masallaci, yanzu haka bayan Allah lada na kaiwa zuwa gare su. Gashi nan zufan da muka saba yi kan mimbari ma yau ya rage duka. Gashi nan fanka na bugawa pap, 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 lada na shiga cikin wani mizanin wani. Kai ne kake jira? 300 Ghana cedis, in ka ba da 3 million, mu sassake tsofaffin duka. Yanzu ko ina an samu fanka, amma akwai tsofaffi, akwai wanda ya kai shekara 10 yana nan. Me shi kuma yayi hankuri, yau mun balle. In wani ya kawo mun balle shi. Bayan Allah, na gama ku da Allah. Wannan gidan Allah kenan. Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Kaga ga wani ya kawo 1 cedi. Shi yasa kai ma duba abin da za ka yi ma Allah. 300 Ghana cedi, a sa fanka, a sa can, a sa baya can, ga wayan nuri haka su ma akwai nan ma haka. Duk inda kaga abin nan ya saura ya kamata a sa fanka duka a sa. Shikenan da mun zauna muna shan fanka, ana jan aya, ana jan hadisi, ba wani batun malamin boka ya karɓi kudinka, ba wani batun wani an karɓi kudinka. Za a karanta Qur'ani, masu karanta Qur'ani in ya buɗe page guda haka, inda akwai littafi na gwada muku, sa kawo littafin, gashi nan gwada muku yadda suke karanta Qur'ani. Mu komi shi mu yi practical, kun gani. Kaga kamar gashi nan ko, shi yasa in yana haka yana ba gashi nan ba ko, ai ya kamata ya tabi dai one by one, one by one. Shi yasa ana ciki ana haka haka haka, shi buɗe uku. Da she buɗe kuma, she buɗe, she karɓi 10 million ka ci. Don Allah. Ko da ma in lalle ma karanta Qur'anin ya tabbata cikin sunna, kaga smuggle kenan.
Ta Allah kare mu baki ɗaya. Yana karatun duka hankalin shi na kan shanun da aka daure. Wallahi yana karatun duka yana tunani naman shanun nan zai kai wurin amaryan shi ne ko zai kai wurin uwar gidan shi ne, ya za a yi da shi, kuka za a yi ko kai ba ta kai ke ba. Allahu akbar. Ga wani ya ba da 200 Ghana cedis. Sauran 100 Ghana cedis a samu fanka guda. Malam Latif gashi. Sauran 100 Ghana cedis a samu fanka guda. Shi yasa wanga shine in mun yi, in mun bar duniya, Ubangiji Allah zai ringa, muna cikin kaburburan mu lada zai ta biyo mu. Wanga sadakatun jariya kenan. In kai wannan ka mutu, shi ka ga lada na binka. Wallahi yi ma kanka tun baka mutu ba. Magada, magada. Mun je mu raba wani gado, muna bayanin magajin ma ba su son su ji sunansa, su din raba musu kurbuce. Shi yasa yi ƙoƙari, yi ƙoƙari ka gina, in ka gina gida, yi ƙoƙari ka gina masallaci. In ba kai ka gina masallaci ba, sa fanka, gina rijiya, yi wani abin da in an manta da kai, wannan abin ladan shi bai mantawa da kai. Shi yasa bayan Allah a taimaka fi sabilillah, a saka ko Allah ya saka ma kowa a cikin mizaninsa. Allahumma ighfir li abdika Sheikh Tawfiq warfa darajahu fil illiyin. Allahumma ighfir li jami'i mautal muslimin alladhina shahidu laka bil wahdaniyya wa li nabiyyika bir risala wa matu ala dhalik. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.